Yan uwa ku zo mu waƙe annabi, yan uwa ku zo mu waƙe annabi. Ko me za yi ka sa tsoron Allah a ranka kuma ka yadda cewa za ka yi ne don Allah, kai dai kana neman yadda Allah wajen Ubangiji. Zo ku kunno mana Dala FM muryar jama'a ce, kunno min Dala FM muryar jama'a ce.
Farko za mu so mu ci cikakken suna da takaitaccen tarihi.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Sunana Saidi Bello Sagagi. An haife ni a unguwar Sagagi. Na yi karatu a Ƙofar Na'isa. Na yi sakandare a Warure. Na koyi aiki a Sharifa. A yanzu dai ina aure a Sinuku. Ina zaune a bayan santa kai, ina sana'a a Sinuku cikin ikon Allah insha Allah.
Ya haka ya tsinci kai a fanni na waƙoƙin yabo?
Eh to gaskiya shi kowane abu za ka jima kana neman sa, to baka sani na za ka dace ba. Na jima ina son na ga ina harkar yabo, amma Allah da ikonsa to sai yanzu dai abin Allah ya buɗe shi. Amma na yi Huddamun Nabi sama da shekara 20. Amma har na gama Huddamun Nabi ne aure shekara 10 ban taɓa rubuta kasida ko kwa ɗaya ba. Daga shekara 1 zuwa yanzu ina zaune wata rana yara suka zo suke ce mun zan ga muna da yawa sai su haka ana ɗan yin waƙe-waƙe, sai nake cewa to ai ya kamata ya rubuta muku kasida wata za a ringa yi a makarantar ku. Cikin ikon Allah dai ranar maulidin su sai na rubuta musu wata kasida, sai aka buga ta na je aka yi. Tun daga wannan kuma shikenan sai kuma Allah ya ta buɗe basira cikin ikon Allah dai daga wannan zuwa yanzu an ɗan samu wasu abin da aka samu za a iya cewa alhamdulillah.
Kawo yanzu aƙalla ka rubuta kasidu sun kai guda nawa?
Eh gaskiya sakamakon ba jima ne ina yi ba, za a iya cewa yanzu a shekara da fara rubutun kasida ba gaba ɗaya ƙwaya shida na rubuta zan iya cewa, wanda kuma cikin ikon Allah da an fitar da su.
A cikin ƙwaya shidan nan guda nawa ka buga ko kuma dukkansu ka buga?
A cikin ikon Allah gaskiya duk guda shidan Allah ya sa an fitar da su, sun fito ma za a iya cewa da an buga su.
Wacce ce bakandamiyarka a cikinsu?
To gaskiya bakandamiya ta dai ina son su, amma dai waƙar da na fara rubuta ɗin gaskiya ita ce za a iya cewa bakandamiya.
Za ka iya rera mana ita?
Eh ƙwarai kuwa insha Allah.
Bismillah.
Yan uwa ku zo mu waƙe annabi, yan uwa ku zo mu waƙe annabi. Da sunan Allahu nake so zan fara, ku tattaho ku zo mu waƙe annabi. Tsira da aminci Allah ka ƙara ga shugaba na daga halitta. To alhamdulillah kaɗan daga cikin take ne insha Allah.
Masha Allah. Galibi idan masu waƙoƙin yabo za su yi, sukan kai a duba musu kafin su buga ta ko kuma kafin su wallafa ta. Shin kai kana zuwa a duba maka ko kuma da kanka kake duba ta?
A gaskiya alhamdulillah akwai malami na kusan duk kusan ƙarshen ƙasidun ma za ka ringa ji ina ɗan yawan kama sunansa kafin a ce ƙasida ta fita, sai na je ya zauna ya tace ta sannan za ta fita. Kamar misali akwai wata ƙasida da nake cewa ni sayyadi ni na rubuta Malam Isa ya sayyadi ya tace ta, ya Allah na roƙe ka shugaba ya zama mana gata. Kaga sunansa ne ya fito a ciki ma, hasali shi yake wannan ɓangaren insha Allah.
Wace shawara ce da za ka iya baiwa 'yan uwanka masu waƙoƙin yabo?
Eh to gaskiya babbar shawarar da zan ke so in ba a ko me za yi ka sa tsoron Allah a ranka kuma ka yadda cewa za ka yi ne don Allah, kai dai kana neman yadda Allah wajen Ubangiji. Sannan kuma a daure ko me za ka yi zamanto ka san ilimin abu kowa biyawa, kamar yadda ka ce idan ka yi kafin a ce an fitar ɗin ya zamanto ka bincika, saboda za ta iya akwai abin da yabo ne kake kai a tunanin ka yabo za ka yi kuma ka haifar da wani abu wanda ba shi ya kamata a ce ka faɗa a kai ba. To ka ga akwai abin da ya shafi tambaya ɗin zai sa ka duk abin da ake so a fitar cikin ikon Allah ga ya fita.
Akwai wata tsaraba da ka taho mana da ita?
Eh gaskiya akwai tsaraba da na tura ita, ita ce waƙar da na rero wa wannan gidan rediyo mai albarka insha Allah.
Za ka iya rera mana ita?
Eh insha Allah za a iya.
Bismillah.
Zo ku kunno mana Dala FM muryar jama'a ce, kunno min Dala FM muryar jama'a ce. To a taƙaice wannan shine amshinta.
A ƙarshe, me sakonka na ƙarshe ga masu sauraron waƙoƙin yabo har ma da masoyanka?
To gaskiya babu abin da zan iya cewa sai dai in ce to ni duk kusan sai dai in ce kawai na gode, na gode, na gode da irin goyon baya da addu'o'i da ake ta yi mun. Duk lokacin da zan ga na rubuta kasida na buga ta ta fita, zan ji ana ta mun addu'o'i da goyon baya sosai. Especially ma dai gaskiya mahaifiyata, babu abin da zan ce sai dai in ce Allah ya saka mata da alkhairi. Za ga duk lokacin da ta ji kwana biyu ban yi kasida ba, ta ce min ya na ji shiru, ya na ji shiru. To hasali ita kanta a duk lokacin da zan yi kasida nakan yawan sa ta a ciki da kuma irin yaba mata da jinjina mata a irin yadda take ƙoƙarin ta tabbas ɗanta ya zama masoyin shugaba sallallahu alaihi wasallam. Wannan shi ne a taƙaice.
Muna godiya.
Masha Allah.
Dala 88.5.